Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau ma kamar kowane lokaci muna nan a muna ɗauke da abubuwa na sana'o'i a cikin wannan shiri namu na Ba Maraya Sai Rago. Yau kuma mun shiga sana'ar yankan farce. Mafi sanin kamar yadda kuka sani cewar yankan farce mafi yawancinta samari, sana'a ce ta samari. Kuma wannan sana'a ta yankan farce, mutane suna ganin ta kamar ƙaramar sana'a ce wacce ba za a iya dogara da ita ba. To kowace irin sana'a kake gani, sirri ne da ita. Kuma yadda ka ɗauki sana'a, kamar yadda mafi yawanci suke faɗa, ita ma haka za ta ɗauke ka. Idan ka ɗauke ta da muhimmanci, insha Allahu za ta ɗauke ka da muhimmanci kuma za ta rufa maka katara. Idan kuma ka ɗauke ta wasa-wasa, insha Allahu a wasan za ka ƙare, za ka abin nan. To wasu mafi yawancin mutane sun ɗauki wannan sana'a da muhimmanci, kuma za ku ji yadda ta rufa musu katara, yadda suke da iyali, yadda suke ci da kansu, su sha da kansu, waɗanda kuma ba su da iyali ma yadda suke ta ƙoƙarin yadda za su ajiye iyali, duk dai da wannan ƙaramar sana'a da ake gani ta yankan farce. Wataƙila yau mutum ya fita yin yana yi, ana yi kaza, yana samun kwastomomin da yake yi wa, yana samun waɗanda za su kira shi ya yanke musu a kaza. To a rana ɗaya in ya tattara iya abubuwan da yake samu, kai mai kallo in ka ji za ka sha mamaki. Za ka ce, a'a, to wannan sana'a da nake ganin kamar mutanen nan a wulaƙance suke, gashi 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 gashi, ya aka yi haka kuma har wannan sana'a ta kai ga wannan ƙadami? To sana'a ta huce wannan ƙadami. In dai ka riƙe ta kana yin ta, to insha Allahu duk abin da baka taɓa tunanin zaka samu ba za ka samu a cikin ta. Bari zan ƙyale ku da wannan malami, wannan saurayi mai yankan farce, don ku ji yadda sana'ar tasa ta yankan farce take da kuma yadda ya ɗauke ta da yadda ya ba ta mahimmanci kuma take riƙe da shi, ta zauna da shi lafiya, baya taɓa kayan wani, kuma bai dogara da kowa ba, ba tumasanci, roƙo, bambaɗanci da jagaliya da sauran abubuwa wanda suke na roƙe-roƙe ne, wanda mutum bai da sana'a, wanda bai da sana'a ne kuma yana so lalle lalle sai yayi abin da yake so yayi yake samu. Saboda haka sai ku biyo mu don jin yadda abin yake.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Salisu Ɗan Iya. An haife ni a jihar Bauchi. Na zo karatu jihar Kano, unguwar Daneji mai ɗimbin tarihi. To alhamdulillahi, na tsinci kaina a cikin sana'ar nan ta yankan farce, kuma na riƙe ta hannu biyu. Alhamdulillah, ne wa Allah godiya, wannan sana'a na ci moriyarta. Bayan haka na taimaka a cikinta, kuma na sani akan wannan harka ta yankan farce. An san ni sosai akan wannan harka ta yankan farce, kuma harka ce mai sirri a ciki. In Allah ya yarda, in dai za a samu a sai almakasan, to kai baka da faɗuwa, kullum riba ce kawai. Sai dai almakasan ka sun dakushe, a je a wasa su. To in Allah da in dai ka wasa su ka fitan, Allah da ka fi ƙarfin ka je gurin wani ka ce taimaka ma, in Allah ya yarda Allah zai rufe asiri. Allah zai rufe asiri. In dai za a fita sai an samu da izinin Allah. Abin da dai za a sa a baki, a yi riga, a taimaka wani, in dai akwai, in dai kana da hadani, to ba zai gagara ba.
To yayi. To yanzu idan misali muka tambaye ka, tun yaushe ka fara wannan sana'a ta yankan farce?
To gaskiya na kwana biyu, ba zan iya ƙayyadewa cewar ga lokacin da na fara ba, amma dai aƙalla ba a kasara ba zan samu kamar shekara 7 ko 8 ina harkar nan.
To ta wani dalili ka fara sana'a yankan farce? Wani ne yake yi kake bin sa har ka gani ka iya, ko kuma dai ya dai aka yi abin da ya?
To ita yankan sana'ar yankan farce, mafi akasarin in dai almajiri ne kai kuma kana son ka dogara da kanka, ba wai ka tsaya wani biye-biye ba, to mafi akasari in dai an zauna da mutane da yawa, za a ga a cikin almajiranku akwai wanda yake yi. To irin wannan kaɗan ɗau guda ɗaya Ya ce kar ka ɗauka masa saboda kar ka dakusa masa saboda baka iya ba, ka ɗan ɗau hannun 'yan ƙananan yaran almajiran ku kana gwadawa. To a haka ake koya. Sai ga kawai baka aune ba, sai ga kawai hannunka ya faɗa kamar dai yadda kaga haka ne ma ɗin nan. To da haka da haka sai ka zama ƙwararre a cikin harkar.
Ya kake kallon sana'ar, kuma wani irin rufin asiri ce ma?
Yawwa, sana'an nan gaskiya rufin asirin da ta mun shine na gaya ma kamar a baya, ta taimaka min wajen ba zan je gurin wani ya bani ba da kaina tun ko iyaye haka ko ka san in kai almajiri ne, in wani zai tafi za ka iya cewa sako gida a aiko ma da kaza. To duk ni irin wannan ban tsinci kaina a ciki ba, tunda dai na fuskanci hankalin kaina, na dan waye, na ga mutane mun dan san da mutane, to ba kuma wani cewar in tura gida a aiko min da kaza. Saboda wannan sana'ar, alhamdulillah, da ita nake yin komai. Wani sa'in ma har a ɗan samu ma ɗan aika gidan saboda iyaye, saboda tofa ma albarka, sai ka ɗan ƙulla wani abun ba don wai an kasa ba, ko a aika musu a ce su yi addu'a. Kaga duk yana daga cikin sirrin wannan sana'a ta yankan farce.
Gaskiya ne. Ka san ita sana'a yadda take, wani lokacin za ka ji ka ce kai, ai a harkar nan ta yankan farce akwai lokacin da ne wani samu wanda ba zan taɓa manta da shi ba.
Eh to.
Ka san duk kasuwa dai duk yadda take akwai riba a cikinta.
Eh, gaskiya.
Kuma watakila akwai wata gwaggwaɓar riba da aka taɓa ci wanda ba za a manta da ita ba. To kai yaya ɓangaren ka yake?
To alhamdulillah, akwai wata rana da ba zan manta da ita ba. Kusan na je Fage lokacin ina yawon yankan farcen kenan, duk da dai yanzu ka gani yanzu ba yawo nake yi ba. Na je Fage, a nan ma na haɗu da wasu kwastomomin wanda ina jin tun ƙarfe irin 11 nake gidan, ban fito ba har wajen ƙarfe 4 ina yankan farce a gidan. Na samu kuɗi kuma an ban abinci, ba abin da ba a yi min ba a yi.
To shikenan, an ce wani lokacin idan ka tuna cewar ka yi wata samu mai daɗi, wani lokacin kuma a harkar aiki akan ɗan samu wani abu wanda za a tuno shi a ce kai, a lokaci kaza ban ji daɗi ba saboda abu kaza da kaza ya faru. A cikin sana'ar ka ta yankan farce ka taɓa haɗuwa da irin wayannan abubuwan?
To alhamdulillah, ƙalubalen da na fara riska a yankan farce, na je bayan Wafa, ina kyalkyal kyalkyal sai wasu irin yan zaune ko ce yan daba haka suka kira ni. Ina cikin yi musu yankan farcen. Na gama, na zo na kafa ina yi, kawai sai wata yarinya tana zuwa kawai sai ta take min hannu. Tana take hannu sai na ɗaga kai na kalle ta. Ta ce kai daina kallo na, sai in daina kallon ta. Sai na gama masa, na ce na gama. Gaskiya na tsorata saboda yanayin yadda na gansu kuma da yanayin yadda yarinyar ta zo tashi ka tafi. Sai in ce ah, kuɗin na fa kama gaban ka da Allah. In ce to Allah kiyaye. Na tattara kayana na tafi. To wannan gaskiya na rikita, na tsorata sosai saboda yanayin yadda suka zo min da shi da kuma wannan dai gaskiya shine dai ƙalubalen da ba zan manta da shi ba, saboda irin yadda su ne mamaki sosai. Saboda ɗauka nake yi da ake cewa akwai wanda za ka yi musu aiki su hana ka kuɗin su kore ka, sai nake ganin kamar hira ce. To sai kuma abin ya faru a kaina. Ranar da ya hannu na gama duk abin da zan yi, jikina a sanyaye, ina cewa Allah godiya.
Gaskiya da yake ba samu an Dama mutumin da yake shiga cikin al'umma irin wannan gari kamar Kano, dole wata ran an haɗu da mutanen kirki, wata ran kuma akan haɗu da akasin su.
Eh, gaskiya. Wallahi. Wallahi haka ne.
Eh, to duk wannan a cikin sana'a ne.
Ƙwarai.
To a cikin wannan sana'a taka ta yankan farce, me ka fi so, me kuma ba ka so a cikin wannan harkar sana'a taka?
Alhamdulillah, ni dai a cikin harka ta ta yankan farce abin da na fi so, na fi jin daɗi, idan nema ka duba ka yaba ka ce kai gaskiya ne alhamdulillah yankan farcen nan na ji daɗinsa. To wannan ma yana ƙare min hazaƙa, ina jin daɗi sosai idan na zo zan tsaya in yi ma yankan farce yadda ya kamata. Kuma in Allah dan an yi cikin ikon Allah, in Allah da sai an yaba ɗin ƙwarai da gaske. To wannan yana ƙara min ƙarfin gwiwa in yi ko baka da kuɗi ka yaba mun ka ce mun ai wannan aiki da nema ne yankan farce ka ga kyansa ka ji daɗinsa, to alhamdulillah.
Wannan yana bani sha'awa sosai, yana ƙara mun ƙarfin gwiwar ma in tsaya in zage sosai in yi wa mutane su yadda ka san yabawa ma tana daga cikin godiya ai.
Yabawa ya tukwici ne.
Gaskiya ne.
To kuma akasin hakan fa, me ya baka?
To akasin haka, abu na farko, ina zuwa zan ma yankan farce, ka kalle ni ka ce min ka iya? Kaffa ka yanken. Ka ga wannan? To zan iya ce ma gaskiya
Gaskiya ne.
ban iya ba, saboda shi ita harka baran ma aka ce ma harka da ƙarfi, to tsautsayi yana ratsa.
Eh, to wannan sai ma baki kenan matsala.
Yawwa, yawwa.
Ko ya aka samu matsala sai riƙi abin ya zama masa hujja.
Yawwa.
Daman na tambaye ka iya, ka ce ka iya.
Yawwa.
Gaskiya ne.
To kaga wannan yana
Yana rage ƙwarin gwiwa yin gudanar da aikin ba.
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Wallahi.
Kenan. A yanzu kuma idan muka bullo ɓangaren nasarori.
To.
Wane nasarori ka samu a cikin wannan sana'ar taka?
To, alhamdulillah, nasara ta farko, akwai manyan mutanen da in banda ta ɓangaren yankan farcen kusantar su ma ba za ka yi ba. Kamar irin manya namu kusanci na unguwa haka. Saboda dai an san ni ne mai yankan farcen, daga babban mutum ya zo, je ka kira min mai yankan farce, gurin ɗan iya za a zo. To za mu je in yi wa mutum yankan farce, muna hira, har ma lambobi na duk sun kakkarɓa wasu daga cikinsu. Mu ta hira su ta bani shawarwari na alheri. To kaga wannan ma nasara ce. To bayan nan nasara ta biyu, yanzu ka gani dai ba zan tsare mutum ko in ce taimaka min ba, in kuma ganin damarsa ne in ya ɗauka ya bani, ba zan mai da hannun kyauta ba. Alhamdulillah, ba wai fi ƙarfin a taimaka min ba ne ba, amma saboda wannan sana'a, saboda na san yadda za in fita in je in nemo, kaga babu wannan maganar na batun wai a taimaka min, sai dai in mutum ya ga cewa ya fi ni ya taimaka min, kaga wannan ba wani abun ba ne.
To kamar yadda muka yi maganar nasarori, wani lokacin a kowace irin sana'a akan ɗan samu ƙalubale ko?
Gaskiya ne.
Dan ɗazu ba ƙalubale ka gaya mana ba, matsala ka gaya mana da ka samu da wasu marasa abin nan.
Gaskiya ne.
To yanzu ƙalubalen da yake cikin sana'ar muke so mu ji, inda akwai muke so ka gaya mana.
To, ƙalubale ba za a rasa shi ba. Ƙalubalen da zan ɗan tattauna a kansa ba zai wuce ma yankan farce in ga jini ya fita a ƙafarka ko a hannunka. Wannan ina jin rashin daɗi matuƙa gaya. Kamar wani babban mutum da muka na taɓa riskar irin wannan, na cikin mai yankan farce na zo na ƙafa, sai wata fata ta taso, sai ce in yanke masa. Sai na ce masa a wannan na yanke jini zai iya fita, sai ce kawai a yanke ba komai. Ina sa almakashin ina cire ta, jini ya ɓalle. Hankalin sai tashi ya firgi. Kaga wannan ƙalubale ne, na ji rashin daɗi matuƙa sosai a yadda na gani. Amma nuna yayi ba komai, amma dai gaskiya na ji rashin daɗi sosai saboda yadda na ga hankalinsa ya tashi. Ƙaninsa ne ma ya rinƙa ɗan kwantar mar da hankali, yana cewa ba komai, kaza da kaza, kaza da kaza. Samu tun da dai damun akwai spirit, akwai ashana a time ɗin, duk na yi amfani da su. Amma to cire wannan fatar dai gaskiya ya ba da matsala sosai saboda jini ya zuba, kuma na ga rashin jin daɗi sosai a fuskarsa da kuma yanayin acting ɗinsa da ya nuna. To, abu na biyu, ƙalubale mukan samu gurin 'yan mata haka. Za su iya zuwa su ce ka yanke musu farce in ka fita, in kuma ka nuna musu kai ba ka yanke wa mata, sai su nuna ma to me? To a islamically ko kuma in ce a al'adar mu ma dai bai kamata a ce mace ba muharramarka ba ka kama hannunta ka ce za ka yanke mata farce, ko ƙafarta ka ce za ka yanke mata farce. Amma su sai su ga kamar ƙin yi musu ake, sai su ga kamar ƙin yi musu ake. To irin wannan sai ka ga magana mara daɗi ta fita daga bakinsu, idan ba kai zuciyarka nesa ba sai ku ɗan yi hayaniya da su. Amma in ka iya su, in suka zo ma ka san dai ta yadda za ka yi ka tafi da su, ka ba su haƙuri ka ƙara gaba. Wasu kuma in suka zama dole, akwai tsofaffi, su waɗannan ba matsala, akan iya yanke musu kamar nan. In an yanke musu ba da abin ma sai a ce a'a, su yi addu'a saboda baka san bakin wani ba. Eh, to shine wannan dai ƙalubalen da zan iya tuba akan wannan sana'a.
Ɓangaren kuma ciniki fa?
Ciniki alhamdulillah, in dai an fita aka yi dace, alhamdulillah za a samu wanda dai za a rufa kai asiri. In Allah da ba za a rasa ba. In dai za ka fita, in Allah ya yarda, sai dai ka ce yau ya fi jiya ko jiya ta fi yau, amma dai ba za a fita a ce an je an dawo ba a samu ba. Ƙwarai da gaske.
To ɓangaren iyali fa ya ake ciki?
Da saura.
Eh?
Da saura.
Da saura? To ai daman su waɗanda suke ba da 'ya'ya ba sa so su ba wanda bai da sana'a.
To.
Kai kuma gashi Allah ya hore ma sana'a.
Eh to da saura.
To me ya dakatar da kai ne haka?
Wallahi da saura, lokaci ne ba, lokaci ai za a yin A da saura dai, ya ba mu da saura.
Ko dai ba a dace ba ne har yanzu? Ana dai dan buga soyayya dai, amma dai.
Ina, ai ko soyayya ba a fara ba.
A'a.
Ko soyayya ba.
Niyya ba niyya kenan gaba.
A da niyya, amma dai ba lokacin ne bai ba, lokacin ne ai za a yin Allah ya yarda.
Ko ɗan ƴar makota haka ba a samu?
Babu.
Babu ko?
Ah.
To shikenan, mu ma neman anki. To shikenan. Yanzu misali kuma, lokacin da ka fara sana'ar yankan farce, wai da ya ka fara ne? Ka san wasu abin da nake nufi a nan, wasu sukan fara, daman dai na riga na san daga gida ake fara koya.
Eh, gaskiya ne.
Wataƙila ku da kuka taso kuna almajirci, wataƙila daga hannun yaran ku kuka fara.
Ƙwarai kuwa, daga hannun yara
Ma wani lokacin ka je kai wanki da kyar.
Ƙwarai kuwa.
Wani lokacin da har dai a saba a san yadda ake datsar ita kumbar ɗin ko?
Ƙwarai da gaske.
To daga nan kuma wasu sukan yi yawo. Ana yawo ana kaɗa almakashi inda wanda yake buƙata a yi masa.
Ƙwarai da gaske.
Wasu kuma ba sa yin yawo. Zama suke waɗanda suka san cewa suna yankan farce, wanda man kamar mai abin nan ne kai tsaye ya aje mai yankan farcensa. Duk sanda yake buƙata zai aika a kira shi ko kuma ya je wurin su yayi.
Ƙwarai da gaske. A yi
To kai da ya ka fara, kana yin yawo ne ko kuma da akwai wuraren da kake zuwa duk sati ko kuma makamantan irin wannan waɗanda kake yankewa? Dan kamar ɗazu na ji ka ce ko baka yawo, to ban dai sani ba ne.
Ya mamu, to ni gaba ɗaya a cikin waɗannan abubuwan da ka lissafa ba wanda ban ba. Na farko na yi yawo, na biyu na zo na daina yawo, sai dai kawai waɗanda nake yi wa duk sati ko duk wata ko duk wasu 'yan kwanaki idan lokacin ya yi kai. A ƙarshe ma dai akwai wanda kuɗin suka ba na siyo musu almakasansu na basu, kawai idan lokacin ya yi sai dai su kira ni a waya in je ne musu. Kuma ita yankan farce damun dai abin da na gaya ma a yadda na koya a hannun yaranmu na koya, kamar yadda mu ma an koya a hannunmu, to mu ma a hannun wasu muka koya. Mu ɗan kama yaro mu yanke mar ya ji zafi, to dai da haka da haka dai har ka zamanto ka ƙware. To da zangar ka fuskanci cewar ka iya yankewa, ka iya cire wannan 'yan fatotin, to za ka je ka ɗan ka haɗa kayanka kawai ka fara fita. To ni ma dai abin da shine da farko dai abin da na fara yi.
To yanzu misali kuma sana'ar yankan farce, idan ina so in fara sana'ar yankan farce, da me da me nake buƙata?
To shine almakasa waɗannan da ka gansu su ne na farko. Idan ka siye su a gurin da ake sai da su, ana sai da waɗannan wa'annan abubuwa, su ma sai ka siye su, sai ka siye wannan. To daga bisani akan siye wannan ashana ko leta ne na kankara. Wannan shine yankan ƙafa. Wannan shine na yankan hannu. Wannan shine mai da ake shafawa. Wannan shine ruwa da ake sawa a kankare. Akwai na yankan ƙafa, akwai na yankan hannu, dole sai ka ware, akwai na kankara. Yanzu sai kamar guda huɗu ko guda uku za a siya. Na yanka da na yankan hannu da na yankan ƙafa da na kankara, duk sai ka ware. Har ma akwai na yankan kofato.
Ha, kofato kuma?
Eh mana.
Kamar dawakai?
A to ai akwai kafar da ta fi kofato kofato. Sai ka samu irin bakin nan ƙato.
Da
Sai a wasa ta. To shine wannan Yauwa, idan waɗannan ƙananun ba su yi ba sai ka sa wannan irin wannan na kiɗan, shi ma ana wasa shi, sai ka dadirza.
wanda yake da ƙarfin farce.
Wannan Allah da duk ƙarfin ƙafa zai yanka ta. Sai dai kuma mutum tauri ya sha.
Eh, to ka hatta taɓa rayuwarka ta aiki irin wannan? Ka taɓa haɗuwa da mai taurin farce ke?
Na haɗu da shi. Ƙwarai da gaske.
To ya kuka kwashe?
A alhamdulillah, an yanke mai yake kai gaskiya kana da ƙoƙari malam. Wannan farce na akwai lokacin da wannan ƙusar Ta wani mai yankan farce sai da ya fitar da ita fit.
Saboda ƙoƙarin yanke farcen.
Saboda Eh, da ya danna kawai, da ya bankala kawai, sai almakashin ya rabe biyu.
Amma dai ba ku rabu ba sai da ka yanke ma.
Eh, amma ni da ikon Allah, da yake wancan nawan wannan bakin awashe yake, da na sa na ji yana neman ya balla almakashi, sai na sa wannan bakin. Na sa wannan bakin kawai sai na cire.
Na kiɗa kenan. Na kiɗa?
Eh, na kiɗa ba.
Ah, ba yanke aka yi ba, cirewa ke ne. Ba sai abin ya bani mamaki ba, ba yankewa aka yi ba, cire mafarci aka yi. Ai kaga zai iya fuskantar matsala.
Eh, na yanke mata wacce ce da cire. Na yanke mata.
To shi kenan.
Ya ji daɗi.
Ah, na ji. To matakin farko na yankan farce shine ne don ni na ga lokacin da za a yanke mun, na ga an fara saka ruwa, a zo a saka menene a
Gaskiya ne. Matakin farko a yankan farce shine ka sa ruwa, ka sa almakashi, ka kankare, shine matakin farko.
To me amfanin sa ruwa kenan?
Wannan ruwan shine yake fitar da dattin da kankare da dauɗa da ta jiƙu duk ka kankare ka fitar da ita, sai ga farcen yayi fes, yayi kyau.
Eh, inda dauɗa sai ta jiƙu. Ka san inda za ka yanka ma kenan tun daga fari.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Eh, gaskiya ne.
Shine matakin farko kenan.
Gaskiya ne. To shi ruwan yana taimakawa wurin Wurin farcen ya laushi ne shi?
A sosai ma kuwa. Eh, shi ma yana taimakawa wajen farcen ya laushi. Shi kuma mai yana ƙara wa farcen haske da kuma fito da farcen. Mun shi ruwa shi yake ƙara farcen laushi kaɗan ji shi. Don wasu ma idan ka ga farcen nasu yadda yake, sai ka jiƙa shi ma tun kan ka zo kansa, sai ka jijjiƙa su kana ɗan yin. Yanzu kamar na fara da wannan, in na zuba musu ruwa, in na jiƙa wannan ina kankarewa, sai in ƙara jiƙa su kafin na zo kansu, sai in ƙara zuba musu ruwa, to za su jiƙu. In na zo kawai sai dai kawai ina kankarewa sosai yadda ya kamata.
Wani lokacin wasu sai an nemi bokiti an tsoma kafa kenan. Farce ya ji.
Gaskiya ka.
To bayan an riga an shafa ruwa an kankare, sai kuma a yi me?
Sai a yanki, sai a sa wannan man, sai a bi su, sai a ɗaya bayan ɗaya ana yanke.
To daman man da na ga ana shashafawa ne.
Eh.
Shi kuma man daman dan farcen ya fito sosai.
Yawwa, ya fito ya kyau.
Ka ga daidai iya inda gejin da za ka yanke.
Yadda za ka yanke ba, ƙwarai da gaske.
In ka ga geji da ya ka yanke kuma yana sa laushi.
Yana sa, ƙwarai da gaske, yana sa laushin farcen ba.
To na gane wannan. Sannan an gama sai a yanke. To bayan an yanke kuma da akwai kuma wata fata nan ta saman farce da ake.
Sai a yanke. Wannan Beli kenan.
Beli sunansa?
Eh, beli ne.
Eh.
To ita wannan fatar ya danganta, akwai wanda zai ce ma kar ka cire masa ita, saboda yawan cire ta yana kawo wani abu wanda ake kiransa wai shi dan uba.
Eh, dan uba wannan.
Yawwa, idan ba a cire ma ita, in aka fara cire ma ita, to in dai baka saba ba za ka ga hannun naka yana wani yazawa yazawa. Shine dan uba kenan. Wasu ba a cire musu, amma wasu gaskiya dole in za ka yi musu yankan farce sai ka ciccire musu ita. Ya danganta dai, amma ita ma gaskiya dai yana daga cikin ƙwarewar yankan farce cire wannan fatar, dan in baka iya ba za ka iya yankan mutum.
To yanzu a Alhaji Salisu Dan Iya, ko da akwai wani kira da za ka yi ga masu sana'a 'yan uwanka?
To kira da zan yi ɗan uwa Yawwa, kiran da zan wa ɗan uwa masu yankan farce shine duk wani mai yankan farce abu ɗaya zai ya zamanto mai nutsuwa.
Musamman ma sana'a irin taka.
Ya zamanto mai nutsuwa, kuma abu na biyu ya riƙe gaskiyarsa. Yawwa, kuma ya iya mu'amala da mutane. In dai kai wannan, alhamdulillah, za ka yi ta lafiya ka gama lafiya, ka ji ana ta neman ka. Yawwa, kuma yaro da babba duk wanda ya buƙaci a yi masa ya zo ya zauna a yi mar. In ma ya nuna ma yauwa sai a hankali, to a je ka ba wani abu, a yau da kullum sai Allah, to gobe ka ce ya dawo.
Gaskiya ne.
Eh, wani ba ni fa da kuɗi yau, a to kuma ba ana tare ba, zo in ma kai masa ya tashi ya tafi. Gobe in ya samu kuɗin ma kai zai zo ya ce kai masa. To kaga wannan shine mu'amala. Eh, kuma jan hankali kamar yadda na faɗa, mutum ya zama mai nutsuwa, mai riƙewa amana tsakani ga Allah, ba wani abu kuma ba ƙullata, komai da komai. In Allah ya yarda za ka yi lafiya ka gama lafiya. Assalamu alaikum.
Alhamdulillahi, masu kallon mu, muna fata kun ji daɗin wannan shiri namu na Ba Maraya Sai Rago, kuma muna fata kun ilmantu da wannan shiri namu. Kamar yadda shi wato wannan saurayi Ɗan Iya ya muku bayani, muna fata kun ga mahimmancin wannan sana'a tasu ta yankan farce.
Don shi ma ya dage ana ta haɗa kafaɗa da shi, lalle lalle duk yanda abu ya yi abu, to in Allah da shi ma da wannan sana'ar tasa yana kwarzanta ta, yana mutunta ta, yana kuma santa kamar yadda yake yin ta. Kuma ya ce in Allah da duk wani abu da wani yayi da wata sana'a, in Allah da wannan sana'a ta su yankan farce za ta rufa masa asirin da shi ma zai samu abin da zai iya aiwatar da irin wannan abubuwa. Alhamdulillah, wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne da matasanmu suka dage da neman na kansu. Kuma wannan shiri, kamar yadda yake sunansa, Ba Maraya Sai Rago, dama an kirkiro shi ne don ya ƙara zaburar da matasanmu da sauran al'umma ma, ba matasa kawai ba, kamar yadda muke kawo muku kowa da kowa ma duk yadda yake da sana'a ya dogara da ita, a kan cewa su dage su nemi na kansu, musamman lokacin siyasar nan da ake ciki. Mafi yawancin wasu samarin ba su san komai ba su yi jagaliya, tumasanci da fito ranka ya daɗe a kaɗan, duk dai don a samu a ɗan samu wani abu. To wannan wulaƙanta kai ne, zubar da mutuncin kai ne a matsayinka na ɗan adam. Duk inda wannan ya kai, ba a haife shi da riga ba, ba a haife shi da wando ba. Duk abin da kaga ya samu a wannan duniya ya same shi. Kai ma kuma in ka dage, Allah zai iya baka fiye da wanda yake da shi ma, an kai haƙuri kuma ka dage ka dogara da Allah da duk kuma sana'ar da ka samu kake yin ta. Saboda haka a nan za mu ja labulen wannan shiri, sai kuma wani sati, sai wani lokaci kai in Allah ya sake haɗa mu, za mu kawo muku wani ƙayataccen shirin. Duk da cikin wannan shiri namu na Ba Maraya Sai Rago, tare da ku Mahmud Muktar Daneji. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.